Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake sa mu farin ciki, yake ƙara sa mu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Muna amfani da wannan dama wajen sanar da al'ummar birnin Maiduguri cewa mun buɗe sabon ofis a nan Baga Road, opposite Taj Bank. Sai kuma ofis ɗinmu da ke birnin Ngaoundéré na ƙasar Kamaru, shi ma mun sake buɗe shi. Sannan mun samar muku da ofis a birnin Kwatano na ƙasar Benin. Sai kuma ofis ɗinmu da ke birnin Injamena, inda shi ma muka sake buɗe shi. Muna nan muna ci gaba da ayyuka a waɗannan sabbin ofisoshin da muka lissafa. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
Shirin Matar Mijinta a satin da ya gabata.
Na karɓi lambar ka ne a hannun Aisha saboda akwai wata magana da nake so mu tattauna.
Ok, to shikenan, mu je office na.
Ina ganin ba sai mun karasa ba saboda maganar tawa tana buƙatar sirri kuma ba wata mai tsayi ba ce.
To shikenan, ina jin ka.
Amma mutuwar ta zo, ai tare za mu mutu.
Ko ba abun neman ma tare ba, in ka mutu wallahi zuciya ta buga za ta yi.
Ni ba zan mutu in barki ba. Tare za mu yi soyayyar mu, mu rayu tare, mu mutu tare a cikin soyayyar mu, kuma idan mun mutu tare mu tashi aljanna mu dora.
Ya ake cikin?
Game da me fa?
Maganar da muka yi da ke jiya.
Ok. Ai dama na ce ki bari zan yi tunani akan abun ko?
Ba a bori da sanyin jiki. Gwara a bai duk abin da za a yi.
Haka ne, amma ki banni in yi tunani.
Kake wasa da damaki. So ɗaya fa dama take zuwa wa mutum a rayuwa.
Musa, na gode sosai da wannan bayanin. Don Allah dan Annabi, alfarmar da nake so a wajenka, don girman Allah ka fita daga harkata, ka fita sabgata.
Me yasa zan fita a sabgarki bayan ke ce rayuwata?
Dakta ma ya ce na suna.
Wani dakta?
Dakta dai wanda yake min magani, Dakta Arab.
Tarkashi.
To amma kuma ai daga lokacin da ta gaya maka haka ya kamata a ce ka fuskanci wani abu.
It's a bit complicated saboda kasan tana cikin waccan damuwar.
But what if she rejects you? Ba lallai ta ƙara saka maka fuska ba.
Yaya kuka yi da ita?
Eh to, bata ce min eh ba kuma bata ce min a'a ba. Amma ga dukkan alamu akwai matsala.
Wace matsala kenan?
Likitan da yake bata magani yana son ta.
Na sani.
Ta yaya aka yi ka sani?
Ni fa har yanzu bata gaya min komai ba.
Ni ma dai bata ce min komai ba, kuma bata yi min magana ba. Amma dai dukansu yara biyu sun same ni a kasuwa.
To yanzu me kake gani shawara?
Kamar yadda na gaya miki, sun same ni a kasuwa, amma dukansu ba wanda na bashi dama.
Kowannen ku lokaci yayi da za ku ɓace gaba ɗayan ku a daina ganin fuskokinku. Kar ka manta, sirri yana da matuƙar muhimmanci. Duk wanda ya tona mana sirri, to za mu bashi matsala.
Ba za a samu matsala da mu ba.
Alhaji, an kammala wannan. Menene yanzu abu na gaba?
A yanzu muna wani lokaci ne da kuɗi shine mutunci, shine ilimi, shine lafiya, shine komai ma a rayuwa. Likita mai kuɗi ya zo yana neman ta. Ɗan gidan hamshakin mai kuɗi ya zo yana neman ta. To ke waye zo ya ce yana son ki? Aisha, kar ki wauta. Tun da kika gama makaranta, ba wani tsayayye da ya zo ya ce yana son ki sai Zakiru, wanda ko rayuwarsa bai gama riƙewa ballantana ya riƙe ki.
Yadda muka fara rayuwarmu ba fa a haka za mu tabbata ba.
Burina shine aurenka. Ban damu da duk wani abin hannunka ba. Don haka kai kawai nake so, ba abin hannunka ba.
Duk da haka yana cikin haƙoƙi na aure ta ɓangare na da in yi miki kayan lefe waɗanda za ki sa.
Ina so ka ji a ranka ni taka ce ko da babu wa'innan abubuwan.
Tun ranar da muka haɗu da ke kuma kika karɓi soyayyata, tun daga lokacin zuciyata ta aminta da ke, kuma nake jin lallai cewa na samu mata ta gari. Amma duk da haka ki bani account number ki in tura miki.
Na riga da na sanar da iyayena cewa ba zan karɓi kayan lefe a wajenka ba, kuma sun amince.
Amma me yasa zaki haka?
Kuɗin za su iya maka amfani a koda yaushe. Ni kawai buƙata ta kai nake so, ba wai abin hannunka ba.
Na gode da irin wannan kulawa da kika yi min, kuma zan kasance mai alfahari da irin matar da Allah Ubangiji ya sa na samu.
Yauwa, alhamdulillah, kaga irin wannan addu'an shi kaɗai nake buƙata daga gare ka.
Nafisa, alhamdulillah. Kin ga irin abin da ake so kenan. Kin yi dace da gida, kin yi dace da miji wanda duk kowace mace za ta so ta ganta a cikin irin wannan daular da kika samu. Alhamdulillah. Kin san dalilin da yasa Umma ta ce kada a yi miki lefe? Sannan kuma ta ce ki nuna masa kaf duniya ba kya ƙaunar ko sisi, ke ba kya ƙaunar komai a wajensa sai shi kaɗai. Duk saboda ki samu wannan daman da kika samu yanzu, kuma ga ki a cikinsa.
Haka ne.
Ta, sannan kuma abu na biyu. Ina so in gaya miki cewa shi namiji ba ɗan goyo ba ne, namiji ba uwa ba ne, kuma namiji ba uba ba ne. Namiji zai iya juya ki sannan kuma zai iya canza ki a kowane lokaci da zuciyarsa ta raya masa. Namiji yana mai da mace tamkar riga ya canza ta a duk lokacin da ya ga dama. Maza ba su da amana, ba su da adalci. A wannan zamanin namiji kanshi kawai ya sani. Sun ɗauki mata tamkar wa'insu bayansu. Ba su da wani buri a cikin zuciyarsu da ya wuce su ajiye ki tamkar wata baiwa da ubangijiyanta. To, a wannan zamanin ke ba haka ba ne. Shi ne zai zama bawa, ke ce za ki zama uwargijiyarsa. Kin ga wannan? Wannan ki haɗa shi da sauran magungunan da aka kawo miki. Ki tabbata kin yi amfani da shi da kyau kamar yadda za a faɗa miki. Kin gani ki sa a makwancin ku wato shimfiɗan kwanciyan ku. Cikin abincin da za ku ci sannan kuma da toilet ɗin ku bayi kenan. Ki tabbata kin yi wannan abun sannan kuma ki sa a cikin abincin da za ku ci ke da shi. Kar ki kuskure fa ki yi komai kamar yadda aka faɗi miki za ki sha mamaki. Ke ko mahaifiyarsa ta ce masa ya yi, in har kika ce masa kar ya yi ba zai taɓa yi ba. Na gaya miki wannan kuma ki gwada ki gani.
Na gode sosai yayata, kuma insha Allahu zan yi kamar yacce kika ce.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ha. Wani dama baka fita ba ne? Ah.
Ban tafi ba. Na yi mantuwa ne. Kuma Allah na so na. Shi yasa ya dawo da ni kuma na ji duk shirin ku a kaina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba Nafisa, mene miki? Na aure ki ne da kyakkyawan niyya. Ban taɓa cutar da ke ba. Tunanina za mu zauna ni da ke mutuka raba. Where did I go wrong? Ashe ke ba haka ba ne a zuciyarki. Ba kya so na. Tausayina da kike cewa kina ji, ashe ba haka zancen yake ba.
Wallahi dakta baka ji dai abin da muke ce maka da kyau kuma baka kakkai mana mummunan zato.
Shut your mouth up. Ai ba zato nake ba. Abinda na ji da kunni na, kar ki ɗauke ni mahaukaci mana. Komai na ji kuma na gode da sa kai yadda kika nuna mu.
Honi, Honi, dan Allah tsaya mana, me kake shirin yi? Ka tsaya ka saurare ni mana.
Don't stop me. Don't stop me. Don't even come closer.
Dan Allah ka tsaya ka saurare ni, ka ji me zan faɗa maka dan Allah.
Matar miji da shi alaka ce marar biyu.
Ni Arif na saki matata Nafisa saki ɗaya.
Ha, dan Allah, dan Allah, dan Allah bai kai haƙuri ka.
Babu wani sauran zance tsakanina da ke. Ga takardanki.
He.
Ko ki karɓa ko kar ki karɓa, gashi.
Inna lillahi.
Kafin in dawo zan shiga in ɗauki abin da na manta. Kan in dawo in samu kun kwashe kayan ku.
Babe, dan Allah, dan Allah ka saurare ni. He, na shiga uku. Munafuka. Kin zo kin kashe min aure saboda ke kin kasa yin aure, kin kasa samun wanda zai aure ki. Allah ya isa tsakanina da ke, munafuka mara. Babe, dan Allah ka tsaya ka ji dan Allah babe ka tsaya mun dan Allah.
Matar mijinta, aminci da yarda.
To ki tashi ki ɗauki jakan ki dan Allah ki bar man gidana. Ki ɗauki jakan ki bar man gidana.
To yanzu babu ai magana in fita in bar miki gida. Yanzu kawai abin da za mu yi me zan taya ki ɗauka in shiga in ɗauko mu wuce mu tafi domin kin ga ai ke ma an sallame ki daga gidan me zan taya ki mu shiga ciki mu ɗauko mu tafi mu bar masa gidan shi.
Alamin Islamic Center kuje tabbas suke gaba.
Assalamu alaikum, sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al-Amin Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Farida Abdullahi,
Ɗaya daga cikin ma'aikatan Al-Amin Islamic and Herbal Medicine.
Cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna bisa tsarin addinin Musulunci. Ina masu fama da matsalar masturbation, wato istimina'i, wasa da hannu don biyan buƙata, musamman masu fama da irin su rashin sha'awa, fitan farin ruwa, kankancewan gaba, saurin inzali, kai hatta tana kaiwa ga matsalar rashin haihuwa. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin masturbation, wato masturbation flush out. Wannan magani ana amfani da shi ne tsawon sati 2 kacal. Ina mutanen da suke fama da matsalar hepatitis, hepatitis B ne, A ne, C ne, in Allah ya yarda wannan cibiya ta tanadar maka ingantaccen maganin da za ka yi amfani da shi, za ka rabu da matsalar hepatitis. Ina mutane masu fama da ulcer, wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da diabetes, ku zo wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da matsalar jinnu, musamman mace, yawan mafarke-mafarke, ga yawan ɓacin rai, ba a mata komai ba za ka ji tana jin haushin mutum. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. In Allah ya yarda za ku rabu da matsalar jinnu. Ina masu fama da matsalar sanyi, wato infection, irin su fitan farin ruwa, rikicewar al'ada, ƙaiƙayin gaba, jin zafi lokacin mu'amala. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina masu fama da matsalar HIV, wasu na cewa cutar HIV ba ta da magani. Eh, ba ta da magani ne ga wanda ya yadda ba ta da magani, amma cutar HIV na da magani. Saboda haka wannan cibiya ta yi bincike cikin littattafan addinin Musulunci, ta samo muku sahihin magani na HIV wanda za ka yi amfani da shi tsawon wata ɗaya. In Allah ya yarda za ka rabu da matsalar cutar HIV. Ina macen da take fama da matsalar infection, wato sanyi, rikicewar al'ada, fitan farin ruwa, ƙaiƙayin gaba, wata ma har da ƙuraje. Wannan cibiya ta tanadar miki maganin da za ki amfani da shi. Ina mutanen Libya, za ku iya samun mu a Tripoli ko Sabaha ko Misirata. Ina mutanen Cote d'Ivoire, za ku iya samun mu a Abidjan. Ina mutanen Ghana, za ku iya samun mu a Accra. Ina mutanen Kamaru, za ku iya samun mu a Ngaoundéré.
Babban ofis ɗinmu yana nan a Na'ibawa, Zaria Road a Top Plaza opposite Taj Bank. A birnin Kebbi kuma Rafin Atiku Royal Plaza shago na namba 10. Ina mutanen Nijar, za ku iya samun mu a Yamai, Maraɗi da kuma Agadas.
Wannan cibiya za ta aika maka saƙonka a duk inda kake a faɗin duniya.
Maryam yarinya ce mai natsuwa, mai hankali, kuma bata yi dogon karatu irin na sauran yaran ba na zamanin nan. Idan kai la'akari da ƙaramin shekarunta, za ka iya juya ta yadda kake so, za ka sa ta kuma za ka iya hana ta. Sannan kuma yarinya ce 'yar dangi, duk da na san iyayenta mutanen kirki ne. Kaga idan aka yi wannan auren ya zama auren zumunci kenan, kowa ya san kowa.
Gaskiya ne Umma, kuma gaskiya da kafin zo mu wannan tattaunawa da ke na kamar na yanke ƙauna ga yin aure. Na cire tsammani saboda matan gaba ɗaya tsoro suke bani.
Ba duka aka zama ɗaya ba, kuma ba zai yiwu a ce namiji kamar ka kana zaune ba aure ba.
Umma, ko umarni ko shawara, duk wanda kika bani zan ɗauka. Tun na tabbata na yadda ke mahaifiyata ce ba za ki kai ni inda zan cuta ba.
To shawara dai nake baka, amma in kaga kai kana da abin da ya fi hakan za ka iya yi kuma zan goya maka baya.
Haba Umma, ai dukkanin abin da kika yanke ko da na ɗauki wani to tabbas zan ajiye nawa in ɗauki naki. Na yadda na amince da ita wannan Maryam ɗin.
To shi kenan, Allah ya maka albarka.
Amin ya rabbi.
Na wuni.
Lafiya lau. Ya mutanen gida?
Suna nan lafiya.
Masha Allah. Taso mana, tashi tsaye. Ina fata kin san dalilin zuwa na ko?
Eh, sun faɗa min.
Kina so na ne ko kuma kawai kina biyayya ne saboda mutanen gidan sun ce lalle lalle ki saurare ni? Yana da matuƙar muhimmanci ki faɗa min gaskiyan abin da yake cikin ranki.
Mu ba mu da zaɓin wanda za mu yi rayuwar aure da shi, mu wanda aka zaɓan mana shine wanda za mu yi rayuwar aure da shi na har abada. Kuma za mu yi masa biyayya irin wacce muke ma iyayenmu. Sai dai kai nake gani matsayinka da girmanka kamar na yi maka ƙarama. Kuma wayewa da ajina nake gani kamar bai kai na zama matarka ba.
Tabbas ta yi min 100%. Kuma yanzu ne na ƙara fahimta cewa a duk lokacin da namiji ya tashi yana so ya aure, to fa ba kawai soyayya yake nema ba a matar aure. Wani abokiyar zama yake nema. Amma dai mafi mahimmanci shine ka sama wa 'ya'yanka uwa wadda za ta ba su tarbiyya. Wannan shine ƙwarai da gaske. Okay, ina zuwa. Yeah.
Ga takardar da suka bani ce.
Ka yi haƙuri Arifullah. Maryam ta yi magana. Ashe wannan cutar ta daɗe a jikinta. Ta same shi ne a wajen wani saurayinta da suka yi soyayya da shi. Sun yi soyayya fasikanci ne ba wanda ya sani. Allah ya kama zamani mai wahala.
Sarki.
Ka yi haƙuri, na zaɓa maka abin da bai dace da kai ba. Amma na gode wa Allah da Allah ya tona asiri tun kafin ka faɗa cikin masifa.
A'a Umma, kada ki faɗi haka. Kyakkyawan niyya ce da ke. Saboda haka dukkanin abin da kika zaɓa min zan karɓa hannu biyu biyu saboda na tabbata ba za ki kai ni inda za a cutar da ni.
Kana da kaddara mara kyau akan aure. La'alla Allah ya jarabce ka ne da haka don ya maka wani tanadi. Shi yasa yake jarabtar ka da irin wannan abubuwan. Amma in Allah da ba zan ƙara zaɓa maka mata aure ba. Kuma in ne maka fatan duk sanda zaka kuma yin aure Allah ya haɗa ka da mace ta gari da 'ya'yan da za ku haifa da ita.
Duk mai rabo a duniya sai ya ga darasi, kafin a cin ma'arashi sai an ga akasi, haushi da mai da martani ko babu ba'asi, sai masu nuna ƙi gaba ko sun haɗe ya tsintsiya.
Fuskar ki ne abu na farko da ya kamata a ce na kalla a kowace safiya.
Ƙur'ani ya kamata a ce ka fara kalla ba fuskata ba.
Maganar ki gaskiya ne, ya kamata a ce dama kowane musulmi yana duba Ƙur'ani a kowace safiya. Sai dai kuma ina so ki sani soyayyar gaskiya wacce aka gina ta a bisa sunna kuma domin Allah ita ma ibada ce.
Matar mijinta aminci.
To tunda fuskata ka zo gani, ai ka ganta. Sai ka wuce ko?
Haka ne, na kalli fuskar ki kuma na ji daɗi sosai da kika tsaya kika saurare ni. Wannan ya nuna cewa tunaninki a kaina ya fara canjawa.
Musin ba akan ka kawai ba, akan kaina ma tunanina ya fara canzawa. Wai me yasa mutane suke da son zuciya ne? Suke son kansu da yawa ko da kuwa abin zai cutar da wani.
Sai dai kuma ni buƙatar ki nake fifitawa sama da kowace ko da ni zan cutu.
An faɗa min kalmomin da suka fi wannan daɗi. An mun kuma alƙawarin da ya fi wannan tabbaci. Amma daga ƙarshe halin ɗan adam ya fito. Soyayyar ka gare ni cutarwa ce saboda babu wata fa'ida. Na sani Muhsin kana so na sosai fiye da komai. Amma hakan ba zai sa soyayyar ka ka tanƙwara ni yanda kake so ba. Soyayya ita ce tabbatar da juna akan daidai, ko da a ce ko ba a so.
Ba wai a biye mana ba ko da ko akan abin da muke yi ba daidai ba ne ba.
Maganar ki tana kan hanya. Amma ina so ki sani soyayya ita ce aba ta farko a wannan duniyar, kuma ita ce za ta zama ta ƙarshe. Saboda haka ba laifi ba ne dan mutum ya makance a cikinta. Kina da tarbiyya ta addini da kuma ta rayuwa. Kulawa da soyayya kawai kike buƙata. Idan da kamar a ce ina da ikon sarrafa zuciyata, da tuni ina tare da wata matar. Amma kuma hakan ba zai samu ba saboda zuciyata ni ke take so. Na sha faɗa miki a baya, kuma yanzu ma zan sake maimaita miki. Duk yadda kike so na kasance a duniya haka zan zama. Ni dai kawai abin da nake buƙata a duniya shine ki amince da auren mu.
Wanda ya nisa baya jin kira.
Gaskiya ne, wanda ya nisa baya jin kira, kuma ko da ya ji kiran ma ba zai jiyo ba inda akan ki ne.
Muhsin, na gode sosai da soyayyar da kake min. Don Allah idan akwai wani laifi da na yi maka wanda ban sani ba ka yi haƙuri. Ni zan shiga gida.
Ina so ki sani ni ba kya laifi a gurina. Kin amince na turo gidan kwatse da maganar auren mu?
A'a.
Me yasa?
Ka bani lokaci.
Dakta.
Jidda.
Matar mijinta ce jure dafin wuya.
Lafiya kuwa?
A'a, dan na ce maka lafiya ne maka ƙarya.
Me ya faru?
Kai ne.
Ni ne. Me na miki?
Ka hana rayuwata da zuciyata sukuni. Ba zan iya ci gaba da ɓoye maka gaskiya ba, domin na lura haka zai yi wa rayuwata illa. Tunda na fara aiki a asibitin nan na kamu da mutuwan sanka. Mutane da yawa sun zo min da batun aure, amma na kore su saboda kai. Duk aure guda uku da kai, akan ido na ka yi su. Sai na sadaukar da na rasa ka a rayuwa sai kaddara ta lalata auren. Wannan ne yake tabbatar min da cewa ni ce matarka. Insha Allah. Dakta, ina son ka.
To amma me yasa tuntuni baki gaya min ba? Tun farko baki gaya min.
Tsoro. Ina jin tsoro kar ka ce min a'a. Ban san yadda zan ji ba a matsayina na 'ya mace in furta wa namiji ina son shi.
An gane Islamic medicine santa ta karɓar magungunan Hausa.
Wannan cibiya tamu ta ɗan Ghana Herbal Medicine cibiya ce da al'umma suka san ayyukanta da kuma taimakon da take bayarwa akan matsaloli da suka shafi gangan cikin ɗan adam da kuma ruhin ɗan adam. Wannan cibiya bayan in shahararrun magungunan da kuka sani, mun ƙara yin wani yunƙuri da bincike cikin littattafan magabata da kuma bincike na zamani har muka ƙara gano muku magani da ke warkar da matsaloli ko matsalar HIV. Bayan wannan, wannan cibiya ta haɗa muku kek mai suna Islahil Umma. Magani ne da ke magance matsaloli na hauka kowanne iri, kama ga haukan aljanu ko na ƙwaya da kuma matsala na kaifin basira. Bayan haka kun san mu da shahararren maganinmu mai suna Gonorrhea Flusher, maganin da ke magance matsalar istimna'i da matsalar sanyi kowanne iri da kuma abin da ya shafi wato matsalar rashin haihuwa da matsalar low sperm count, ma'ana ƙarancin maniyi ga namiji. Sannan wannan cibiya ba ta tsaya a nan ba, tana da shahararrun magunguna da suka shafi matsalan hawan jini, matsalan ciwon suga, matsalan ciwon koda, matsalan ciwon hanta, tare da sauran matsaloli da suka shafi gangar jikin ɗan adam da ruhin ɗan adam. Kai dai kawai in kana da damuwa ko matsala, ka neme mu a lambobin wayar mu ko ta hanyar WhatsApp ɗinmu. Da izinin Allah za ka sadu da shahararrun magungunanmu kuma ingantattu, domin magungunanmu muna haɗa su ne da ayoyin Alƙur'ani mai girma tare da itatuwa masu albarka waɗanda ake amfani da su tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Ya 'yan uwana mata, mu ma cibiyar Malam Ɗan Ghana Herbal Medicine Center bata bar mu a baya ba.
Domin kuwa ta zo mana da kit na magance matsalolinmu na mata, kama daga matsala na rashin haihuwa da kuma matsalan fibroid wato karin mahaifa wanda yake hana mata haihuwa, da kuma matsala na sanyi ko ma wace iri ce ta mata, da kuma sabon kit ɗinmu mai suna Tauraruwa wanda yake magance matsaloli na jinkirin aure na mata da na maza. Cibiyarmu ta Malam Ɗan Ghana Herbal Medicine Center muna da ofisoshinmu a Najeriya kama daga Kano, Kaduna da kuma birnin Zazzau.
Wannan cibiya ta ƙara faɗaɗa ayyukanta cikin ƙasar Ghana bayan babban ofishinmu da ke garin Accra. Wannan cibiya ta ƙara buɗe babban ofishi da ke garin Kumasi da garin Kintampo da ke ƙasar Ghana, har da ma garin Koforidua. Indi an nemi mu a waɗannan wurare, za a same mu ta hanyar lambar wayar mu da ke wannan gurare masu albarka. Muna yi wa al'umma fatan alkhairi tare da sanar da ku cewa duk inda ba mu da ofishi, wannan cibiya muna iya aika saƙonnin magungunan mu a ko'ina kuke a faɗin duniya.
Cibiyar mu ta Malam Ɗan Ghana Herbal Medicine Center muna tura magungunan mu a ko'ina kuke a faɗin duniya. Sannan cibiyar Ɗan Ghana Herbal Medicine tana turo saƙonnin jinjina da godiya a gare ku. Sannan muna maraba da ku a koda yaushe.
Ɗan Ghana Islamic Medicine Santa ta karɓar magungunan Hausa.
Safiya, na miki tambaya baki bani amsa. Kada ya ce Muhsin Ibrahim ne.
To fa, kar fa a je a sake kwata abin da ya faru a baya.
Amma ina son sani me ra'ayinki akan waɗanda suke zuwa neman aurenki?
Duk mai rabo a duniya
Ki magana Safiya, idan kuma duk a cikinsu babu wanda kike so ki faɗa mana.
Kar ki je ki sake maimaita kuskuren da kika aikata a baya.
Mm-mm. Alhaji, a bar maganan nan.
Na san cewa ba zan rayu da ku ba na har abada. Kuma na san na yi kuskure abin da na yi a baya. Don haka yanzu na bar muku zaɓi, duk abin da kuka zaɓa min zan ɗauke shi hannu biyu.
Matar mijinta, aminci da yarda. Matar mijinta, matar mijinta, matar mijinta, matar mijinta, matar mijinta.
Ni kaina na daɗe ina yau kaina wannan tambayar, amma har yanzu ban samu amsar ta ba.
Wai ka taɓa soyayya da wata in ba Safiya ba?
Kafin yanzu gaskiya ni ban san wani abu shi so ba.
Rayuwa cike take da ƙalubale da matsaloli. Amma abu mafi mahimmanci shine kawunanmu. Lafiyarmu da kwanciyar hankalinmu su ne sama da komai. Za ka iya rayuwa ko da babu Safiya. Abin da kake buƙata kawai yaƙini da hakan.
Yanzu Aisha, me kawo wannan maganganun?
Ina son zuciyarka ta zama irin ta kowa. Tunaninka ya karkata kan matsalarka.
Ke kuma ina so ki sani cewa Safiya ita ce matsalar tunanina. Ita ce muradin zuciyata. Da a ce zan iya canja hakan, da tuni ban zama ina naci a kanta kuma ina bibiyar ta ba. Aisha, ko dai ba za ki yi aikin da na baki ba?
Inda ba zan iya ba, ba zan karɓi aikin nan ba. Babban burina shine Safiya ta karɓi soyayyarka. Yana da kyau mutum ya kasance yana da zaɓi sama da guda ɗaya. Ko da ka rasa ɗaya, ya zama kana da second option.
Kinga, Aisha, ni da kike gani na, Safiya ita ce first option ɗina da kuma second option ɗin gaba ɗaya.
Ina son in maka wata tambaya guda ɗaya. Kuma tambayar ita ce za ta zama ta ƙarshe. Idan ka rasa Safiya, ya za ka yi?
Na daɗe da sanin cewa Jidda tana son ka. Kawai dai na ja bakina ne na yi shiru saboda bata gaya maka ba.
Ikon Allah.
Ko ka san cewa Jidda ta girma aikin da take a nan? Saboda kai kawai take wannan aikin?
Ban gane ba. Me kake nufi?
Hauwa Abdu Waziri shine asalin sunanta. Mahaifinta kuma shine wazirin sarkin garin nan. Ta yi karatunta na digiri a jami'ar Harvard da ke ƙasar Amerika. Haka zalika bayan ta ƙare karatunta ta samu ƙofar aiki a nan dai ƙasar Amerika a jihar Ohio. Yes.
Jidda.
Na'am sir.
Congratulations.
Thank you, sir.
Matar mijinta ce jure dafin wuya.
Da ta zo bautar ƙasa ta yi sabis a asibitinku. To a wannan bautar ƙasar ne ta ganka kuma ta kamu da soyayyarka.
Mai santare nufin ruwa.
Jidda ta jingina aikinta ne ta kuma ɓoye maganar aikinta na ƙasar Amerika saboda soyayya da take maka. Amma kuma ta kasa sanar da kai tun farko. Haka zalika kuma ta yi hakan ne domin ta ɓoye matsayinta don ita tana maka soyayya ne na tsakani da Allah. To yanzu yaya kake ganin za a yi da wannan al'amarin, dakta?
Kulawa da ƙauna matar mijinta, aminci da yarda matar mijinta, matar mijinta, matar mijinta, matar mijinta, matar mijinta.